Kana da lafiyanka, matuƙar kana da ilimin ka daidai gwargwado, kana iya ƙoƙarin ka gurin amfani da wannan ilimin naka, kana ƙoƙarin sauke hakkoki da Allah subhanahu wataala ya dora maka, to wannan alhamdulillah. To ke ne zaki iya abin nan ɗinsu. Wani lokacin miji tsaban san da ma da yake wa matar tasa, in ya ga hankalinta na tashi akan abu, to sai kiga ko yaya ne ma ka shi ma yana taba masa zuciya. Amma in ya ga kin ɗauki abu rayuwa a cikin nutsuwa, a cikin hankali, to shi ma sai ki ga me komai nasa yana ya zo da sauƙi, sai kiga kuma arziki yana zuwa muku ta hanyar ma da ba kwa tsammani.
Ba komai ba.
Saboda shi zaman lafiya da kika ganshin nan arziki ne shi ma ita kanta babban zaman lafiya. Wato saboda haka kira na ga 'yan uwa mata, duk an Allah ya haɗa ki da abokiyar zaman ko kuma wanda kanwan miji ko ƙanin miji ko matar ƙanin miji ko matar wani miji ko wani abu makamancin haka, to ki zauna da kowa zuciyar ki ɗaya, ki zauna da kowa lafiya, ki zauna da kowa tsakaninki da Allah. Kar kuma ki kwanta da wani a zuciyanki, domin Annabi sallallahu alaihi ya haramta mana haka. Domin duk wanda ya mutu da wani abu a zuciyarsa, da wani kulli ko wani hikidi na wani a zuciyarsa, to akwai matsala. Saboda haka kira na kenan ga 'yan uwa mata. Wannan a takaicen takaitawa abin da ake nufi da kishiyar fatala kenan.
Za ki ga matan a tsakaninsu, hatta girki misali, idan ɗaya ta yi sai ki ga ɗayan ma tana kwaikwayon ita ma ta yi irinsa, ta tursasa mijinta sai ta yi irin wannan girkin da wannan 'yar kishiyar.
Eh, haka ne. Ai shine fatalancin kenan. Wannan shine suke kiran shi fatalancin kenan. So ba ma ya tsaya a girki ba.
Mm.
Wani lokaci ko da hula miji ya canza, wani lokaci ko da takalmi mijin wancan ya canza, kai ko ma menene dai, in dai abu ya shafi na ci gaba ne daga wancan ɓangaren ko to sai kiga ita ko da mijin bai da halin da zai sayi wannan abun, sai kiga sai ta tursasa shi ya yi shi.
Eh, eh, eh.
Kuma wannan ba shi ba ne koyarwa ta musulunci.
Tabbas.
Koyarwa ta musulunci ta koyar da mu ne kawai ka haƙura da abin da Allah ya baka, kai godiya ma Allah iya abin da Allah ya baka.
Tabbas.
To shine sai Allah subhanahu wataala ya ƙara maka. Dama ya ce la in shakartum la azidannakum. In kuka gode mini ko akan kaɗan ɗin da na baku, ya ce to zan ƙara muku. Duk lokacin da kai godiya, to ka sani ƙofofin Allah subhanahu wataala a buɗe take. Baya Allah subhanahu wataala baya rowa. Kuma jira ma yake shi ne ka tambaye shi.
Ka tambaye shi.
To ke ina kike da baccin me kike yi da ba za ki tashi ki roki Allah subhanahu wataala ba ya baki? Dan baki Allah subhanahu wataala zai baki. Matuƙar kin roke shi zai baki.
Zai baki.
Kar ki ɗora ido a kanki ne ya zama kullum idon ki na kan abin da wani yake yi, ki yi kokuwa da naki. Saboda haka ita laifi ma da kika ganta nan, in ji Malam Bahaushe cewa laifi tudu ne ka taka naka kan gona wani, to shari'a ma ta hana wannan.
Tabbas haka ne.
Shari'a ta hana wannan. Iyakacin abin da ke ki dogara da mene da abin da yake mijinki yake da shi, ki haƙura da shi, ki masa addu'a, ki bi shi da addu'a. Addu'ar mace a gurin akan miji karɓaɓɓe ne, kamar yadda addu'ar miji akan mene akan matarsa karɓaɓɓe ne. Ki bi mijinki da addu'a, Allah sai ki ga Allah ya ƙara rufa muku asiri a rayuwanku.
Karɓaɓɓe. Allah ya taimake mu.
Wannan a takaicen. Kuma a taƙaice bari ki hakan ma fa ba illan fa ba wai ya tsaya a haka ba ne. Wannan rashin zaman lafiya, ko kuma in ce kishi da wata take yi da kishi na tsakanin matan ƙani da matar wa, yana samun zumuncin su fa, yana kawo illa mene, yana kawo rarrabuwan kansu mazajen karan kansu. Domin me? Yau miji an faɗa masa kaza, an ce masa kaza, gobe an ce masa kaza. Kai ko dutse ne idan ka kwankwasa shi, wata ran ka buga masa diga zai fashe.
Tabbas. Yau da gobe.
Tun baya karɓa, wani lokacin sai kiga zumuncin su ya zama wani iri. Sannan bai tsaya a tsakaninsu ba, hatta ƴaƴayensu fa suna hangen me ake abin da yake faruwa, yana tasiri a jikin tarbiyyar yaran su. Sai kiga an tashi yaran nan ɗakin wa da ƙani ne, amma yaran nan ɗakin ba sa tausayi ma, ba sa tausaya ma wa'annan yaran ɗakin. Sannan su ma wa'annan ɗin haka ba sa abun nan ɗinsu.
Kowa kawai kansa yake.
Kai yakan ka wannan illan yakan shiga har kiga mata tana zuwa gurin boka don akan abokiyar zamanta na me abokiyar danganta na matan ƙanin mijinta ko wani abu makamancin haka.
Abokiyar zamanta.
Saboda haka wallahi mata mu ji tsoron Allah. Wallahi muddin baka ji tsoron Allah a rayuwar nan ba, to wallahi tallahi subhanahu wa wallahi sai ka taɓe, wallahi sai ka taɓe. Saboda babu juzguna wanda zaka kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama faɗa mana yayi, ya ce hatta da ido kar ka zalunci dan uwanka, kar ka cuta da dan uwanka, hatta da ido. Kai harshe da ka ganta wannan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya haramta ka ne ka cutar da dan uwanka da harshenka. To ina kuma ga kin zo kin raba zumunci a tsakanin yan uwa? Zumunci kadi rahim, alƙawarin da Allah subhanahu wataala ya kaɗo rahim, wallahi ba mai kyau ba ne. Da haka wallahi mun ji tsoron Allah, mu tuna cewa wallahi za mu mutu, ko yau ko gobe ko yanzu ko an jima, wallahi za ka mutu.
Kuma abin da ka shuka wallahi shi zaka girba. Abin da ka shuka shi zaka girba. Ba za ka taɓa shuka alkama ka ce za ka tone shinkafa a wannan gurin ba, a'a, alkaman dai da ka shuka a wannan gurin shi sai za ka tone ta. Allah ya sa mu dace. Da haka wallahi mu kiyaye, mu ji tsoron Allah.